أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، الحمد لله وكفى، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وعلى كل من سار على دربه واستن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. ثم أما بعد، ya ahli Riyadus Salihin, da fatan kowa ya wuni lahiya, kuma da fatan gajiyar sallah ta tahi. To, kamar yadda jiya na fito na yi bayani kuma muka nemi gafara, sakamakon in kana tahiya da jama'a, to sai ka yi haƙuri, kuma wataran za ka iya sa baka sani ba ma, ko cikin ka sani, za ka iya saɓa ma wani ɗan uwanka. To, dangance da haka, a jiya da na fito na nemi gafara ga duka 'yan uwa na Nijar baki gaba ɗaya, kuma da 'yan uwa na ahalin Riyadus Salihin, sakamakon fashin baki da muke yi ko tsokaci da muke yi da ni da ɗan uwana, babban yayana Muhammad Ataka. Kenan a duk lokacin da kake jagoranci ko kake tahiya da jama'a ko kake wani abu da kake ta'amali da jama'a, to wata ran za a iya samu wani ya ji ka mishi ba daidai ba, ko cikin ka sani ko baka sani ba. To don haka da sunana har da na Muhammad Ataka muke neman gafara ga duka 'yan uwa na Nijar wanda muka ma ba daidai ba sakamakon fashin baki da muke yi ko tsokaci da muke yi lokaci zuwa lokaci. Don haka kenan sai a mu gafara. Amma daga ɓangare na, ni na san babu komai, babu wani wanda wai ya mini ba daidai ba, ko ma mutum ya mun ba daidai ba, ko ya aibata ni, ko ya zage ni, ko ya faɗi mini ba daidai ba, na yahe mishi har gaban Allah. Kuma mu ma muna nema a yahe mu in mun yi ba daidai ba. Wannan shine abin da nake nema, ina neman gafara ga duka 'yan Nijar, kuma da wannan majamu'a da nake jagoranci, ita ce Ahalin Riyadus Salihin. Duk wanda muka ma ba daidai ba sakamakon fashin baki da muke yi, tsokaci da muke yi lokaci zuwa lokaci, ko abin da ya shahi siyasan mu ta gida, ko abin da ya shahi fanni na addini, duka ana yi a cikin wannan kafa. Kamar yadda na ce muku, wannan kafa ce ba yau ba na gina wannan kafa. Wannan group kin na yi créer kin shi tun wajen 2013. 2013 yau nawa? Kusan shekara goma sha nawa? Kusan shekara 13 kenan ma da aka yi wannan group kin Ahalin Riyadus Salihin. Tarihin shi, group ne da na famille, daga na famille na maida shi na addini, ya kasance duk masu san addini suna iya shigowa cikin group kin. Daga baya da aka yi juyin mulki le 26 juillet, muka gama hal abin kishin ƙasa, kuma abin faɗakarwa, kuma da na fashin baki na siyasa ta gida ko ta duniya gaba ɗaya, dan wannan duka iya cikin abin addini na ku faɗakar da al'umma ku a game da wani bala'i da yake tunkaro su. Wannan addini ne. To amma ba kowa zai gane, kowa gani yake addini sai abin da kawai su malamai ne a ciki, wanda kawai abin da ake yi hadisai ne ake karanta kaɗai, Qur'ani ce za a janyo, in ya so kawai sai a yi tafsirin ta, in ya so ba abin da za a tsakulo daga tafsirin abin da yake da alaka da zamaninka ko da siyasarka. To ni sai ya kasance nawan shine zan zakulo abin da yake da alaka na siyasa a cikin addini, rapport kin Qur'ani da siyasar mu ta yau, rapport kin hadisan manzon Allah da sira ta manzon Allah a game da abin da yake faruwa a yanzu. To wannan zai sa ka kasance ka farga a matsayinka na musulmi da hakkin da Allah ya ɗora maka, kuma menene sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aikace, kuma da zamaninka, wanda take tafiya da zamaninka. Tunda wasu littattafai da ake kirkirowa littattafai ne na shekara 800, 900. Su ma waɗannan malaman sun rubuta littattafan ne bisa kan ƙalubale na zamaninsu. Sai aka ɗauko an zake ka ana koya ma wata al'umma wadda ta sha bambam da waccan. To ya za a yi abin ya muku amfani? Ba zai muku amfani ba, ba zai taɓa muku amfani. To wannan shine. Dan haka shine neman gafara da muke ga duka 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu. Kuma Allah ya karɓi azumin da muka yi da addu'o'in da muka yi a game da ƙasar mu. Allah ya ba ƙasar mu kwanciyar hankali. Wannan makirci da Turawa suke nema su zo su kama mu a ƙasar mu, Allah ya maida musu anniyarsu. Amin. Kuma shine Za mu ci gaba da yin addu'a. Kenan muna muku barka da Idi. Allah ya karɓi azumin da muka yi, Allah ya karɓi addu'o'in da muka yi. Idukum mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum. Allah ya karɓa mu, Allah ya karɓa muku, Allah kuma ya maimaita mu na baɗi, Allah sa muna cikin masu rai. To don haka zan ƙara bayani a game da maganganu gwalagwalai wanda Muhammad Ataka ya yi a game da jan hankali, a game da mobilisation générale, a game da yanda halin da ƙasar mu take ciki a yanzu, na mu mai da komai de côté, mu tattaro hankalinmu guri guda. Abin da yake gabanmu a yanzu shine wannan ƙalubale na waɗannan Turawa da Union Européenne da Horanshi, makircin da suke nema su kulla mu da waɗannan ƙasashenmu na makwabta. Menene za mu yi yanzu? Wani matakai ne za mu ɗauka mu ga wannan ƙalubalen mun tunkare shi? Wannan shine yake da matuƙar muhimmancin za a gaban mu fiye da duk wani abu, kamar yadda Muhammad Ataka ya faɗi. Kuma na yarda da Muhammad Ataka 100 saman 100, magana shi dai haka ne. Shine jan hankalin kullum mu da muke. Akwai ababe wai ba basu da muhimmanci ba ne, kamar yadda Muhammad Ataka ya faɗi, suna da muhimmanci, amma a yanzu ba lokacin su ba ne. Aka ce lokacin abu a yi shi. Kenan a yanzu menene yake gaban mu? Wannan kalubalen shine yake gaban mu. Kalubalen wannan shine yake gaban mu. Kamar yadda kuka ji Muhammad Ataka ya faɗi a game da bayani da yayi. Kun ga mu da muka shiga wannan gwagwarmaya da ni da Muhammad Ataka, wallahi saboda kishin ƙasa ne muka shige shi. Muhammad Ataka da ni da shi mun san juna ba yau ba, shekara da shekaru, ba yau ba. Ko a nan Amurka ma, kakka sa mun Nijar, a nan Amurka ma ya kai shekara fiye da wajen 23 ko da 4 da muke tare da ni da Muhammad Ataka a nan. Kenan in ka gama mini da gida da saura, sanayya da Muhammad Ataka da ni, kenan sai ka ɗora ta kusan sanayya ce ta wadda ta kusa shekara ma 40. Kenan don haka ba yau ba ne, ba yau ba ne aka san juna. A nan Amurka mun kai a lokacin a nan Pennsylvania inda muke da Harrisburg, nan muke guri guda da ni da Muhammad Ataka. Mun yi gwagwarmaya sosai tare da 'yan uwanmu na Nijar. Fafutuka, duk inda ake fafutuka ta 'yan Nijar, in ka zo Harrisburg ba wanda bai san Ataka ba, ba wanda bai san Faffa ba, babu shi. Sai dai bako wanda ya zo nan da 'yan shekaru, wanda lokacin da na bar Harrisburg na ɗan gusa kaɗan, na zo wani ɗan ƙauye, su Muhammad Ataka suna can, amma kamar dai quartier ne, ba wani abu ba, tunda wajena da inda Muhammad Ataka ke bai huce ba minti 25 a mota. Amma mun yi shekaru ba mu ga ba juna tunda aka tsaye da activity da saura. Sai da aka yi juyin mulkin wannan na 26 juillet, na fara jin ɗuriyar Muhammad Ataka, ya fara jin ɗuriyata. To ya aka yi Papa shiru kwana biyu, shekara da shekaru an ɓace, muna guri guda fa, kun gani? To amma a da duk wani cérémonie da ake na 'yan Nijar, mu ne za mu yi organizan shi. Da ni da Muhammad Ataka muna sahun gaba. In arme ne na 'yan Nijar, in wani gashi da suna manifestation ne za a yi, duka abubuwa da za a yi, wani celebration za a yi na wani fête d'indépendance, 3 août ne, wane ne, duka 18 December da saura, wataran muna organizan waɗansu abubuwa don a haɗa kan 'yan Nijar. Duka ana tattare, ana komai, ana kowa a zo a gamu. In an ce summer ne, za a zo a yi barbecue, a yi nama, a zo a kawo, a yi hira da yara da komai. Haka muke tsara komai da komai. To daga baya abubuwa kuma hallo suka ja baya. Shikenan aka wannan. A can babu ruwanmu. Ai a nan da ake communauté nigérienne ake cewa, ba a cewa wai ga Bazabarme, ga Bahaushe, ga Ba'abzine, ga Bahullace, ga waye. Dukan mu communauté nigérienne ce. In ka zo ga su nan Niger ce, babu wane ne, babu wane ne. Wai wanda a yanzu wa'insu a can gida suke nema su kawo abin kabilanci da shirme da sauransu. To 'yan Niger duk inda suke 'yan Niger ne, abin da suka sa gaban su Niger ce. Babu zancen abin kabilanci. To fafutuka da yake fafutuka daman can, in ka diba tarihin rayuwar shi iyayi yanda Muhammad Ataka a gida ba wanda zai ce bai san irin abin da ya gwagwarmaya ya taimaka a bisa kan fanni na jarida. Muhammad Ataka kowa ya san tarihin shi. Ko lokacin da aka kawo rebellion a Agadas, shi da kanshi ya tunkari 'yan uwan shi Abzinawa. Abin ya so ya wannan ke ya tahi da shi ma barazana, ba irin wadda Muhammad Ataka bai gani ba. Kenan ba a yau ba kai wani za ka yi tsammani Muhammad Ataka zai ma wani kabilanci. Da kanshi ya fito ja hankalin Abzinawa, magana ya ce Allah wadan naka ya lalace. Kowa ai wanda yake tsoho ne ko wanda yake bibiyar abin da Muhammad Ataka kenan da shekara 40 ko sama ya san wannan magana. Muhammad Ataka ya ce ina iya nasiha ga 'yan uwan shi Abzinawa da aka je horon shi ta sa su da waɗansu ababe aka so aka hargitsi a Nijar. To kenan shi da ya taka ma wanda kake tsammani shi kabilan shi ne, to kai yau dan ya maka ba za ka ce ba ya maka kabilanci. Muhammad Ataka bai da kabilanci, babu ruwan shi da wani kabilanci.
Duk inda ka ga ya baje ta yake yi, shi fasa kwai yake yi. Shi yasa wataran ko wa'yansu maganganu a ƙasa ina gudun in ma Muhammad Ataka kan in ji su ya baje ni a sama. To Allah ya taimaka. Da haka Muhammad Ataka, Allah saka maka da alkhairi, Allah ya biya ka da gidan aljanna, Allah ya taimake ka, Allah ya ƙarfafa gwiwarka. Ina jinjina maka na musamman, yayana, kakana. Kaga in ina so in more sai in ɗauki fanni na kakana. In ina so kuma ka gani in ɗan ɗaga ƙafa sai in ɗauki fanni na yayana, ko ba haka ba? Muhammad Ataka ina da alaƙa da shi ta ga fanni da dama, alaƙa ta jini ma tsakanina da ni da shi akwai. Dan kan wani ya ji ina hawan shi ya yi tsammani a'a, in na ga dama sai in hau kakana, ya sani. Ya sani sarai. Akwai alaƙa da ni da Muhammad Ataka ta jini ma, auratayya, ya auri waɗanda suke ƴan uwana ne na jini. Dan haka kenan da ni da Muhammad Ataka ƴan uwa ne. To Allah ya taimaka Muhammad Ataka, Allah saka maka da alkhairi a cikin duk ƙoƙarin da kake yi.
Kamar yadda Muhammad Ataka ya faɗi kuma, ita wannan majamu'a Ahalin Riyadus Salihin, wannan c'est le Niger en miniature, kamar yadda nake gaya muku, ta kumshi duk wani nau'i da ka sani na rayuwa na Niger, akwai su a ciki, mutanen duka akwai su. Naga kowane fanni ka ɗauka suna cikin wannan group. Wayan sun bisu magana, amma suna bibiya duka abin da ake yi, kuma da yawa suna mini magana ta ga ƙasa abubuwan da ake yi da su ma shawarwarin da suke kawowa. Wa'insu saboda pour des raisons personnelles ba za su huto su yi magana ba saboda matsayin da gare su ko a cikin gwamnati ko a cikin wani fanni na rayuwa. Kenan shi yasa ba za su huto su yi magana ba, amma daga ƙasa suna mini magana kuma suna ka shawarwarinsu. Yawanci daga cikin shawarwarinsu kuma hallo muna tsokaci a game da shi abubuwan da duka wani ƙorafe-ƙorafe ko da 'yan ƙasa suke kawowa. Akwai ababen da muna magana wanda ya dace mu yi magana a cikin kafa muna yi, wanda bai dace ba a cikin kafa, hanyar da ya kamata ƙorafin da ake kawowa a shahe hawayen, za mu bi hanyar da ta dace inda ya kamata shi wannan saƙo ya kai zuwa ga inda ya kamata ya kai. Don kenan wannan kafa ce wadda tana da ɗimbin mahimmanci a yanzu a cikin tsarin tahiyar Nijar da ake yi. Wannan c'est le Niger en miniature Ahalin Riyadus Salihin, tunda yake sunan ma wahala ke ba mutane. Na ga diya in sun zo suke a ahadari. To Ahalin Riyadus Salihin ba ni ba da wani wahala kuɗi mana. Wannan wani kalma ce ta Larabci, ko wahala take baku? Aka ce ahal kenan kamar iyali, Riyadus Salihin kamar aka ce riyad ko wani dausayi, salihin dausayi na salihai, shine ahal Riyadus Salihin. In kuna iya ko ahalul Riyadus Salihin ko ku ce Riyadus Salihin kin Riyadus Salihin, wahala gare shi. To mutane wahala ke basu tunda ba kalmar su bace, ko ta Larabci ce, ko ta Larabcin za a hudda. To dan haka kenan wannan kafa ta ahalul Riyadus Salihin kafa ce wadda c'est le Niger en miniature. In ka ɗauka duk wa'yansu wani abin da nau'i na rayuwa akwai jami'an tsaro, akwai polisai, akwai jandarmomi, akwai waɗanda suke NCCR suna ciki, 'yan gwagwarmaya, 'yan société civile, duk wani nau'i na société civile na Niger yawancin su akwai représentant kinsu a cikin wannan group kin kakaf kinsu. Dan haka wa'yansu suna magana daga ciki, wa'yansu kuma hallo bisu magana daga cikin su. Kenan wannan shine kenan duk shawarwari da ake ka anan suna da muhimmanci, suna taimaka mu, suna taimaka ma kuma su wa'annan waɗanda suke 'yan société civile kin ko le leader d'opinion ko kuma jami'an tsaro. Duk abin da ya shahi tsaro ne, in suka ji su ma sun san hanyar da ya kamata su ma su bi dan wannan abin ya amfane su. Ku gane? To Allah ya taimake mu, Allah ya kama mu, Allah ya kama ma ƙasar mu. Wannan Niger ce a dunkule a cikin nan, Niger ce a dunkule. Duk wanda kuke ga suna fitowa suna magana, mutane ne lattijawa ne nutsatsu, babu wani abu na shirme a cikin wannan kafa, babu wani hayaniya a cikin wannan kafa, c'est des responsables. Duka wannan kafa da kuka gani c'est des responsables. Duk wanda na tsakulo na sa kafal wannan, na san mutum ne responsable, wanda mai kishin ƙasa ne, wanda iya da hangen nesa, wanda in yayi magana, magana shi za ta iya wannan amfanar al'umma. Irin su muka sawo cikin wannan kafa. Ba kafa bace irin wadda kawai ta hayaniya, a'a. Tunda akwai platform diya da aka sa ni wanda in naga babu wani alfanun na kai magana a ciki, ba mu magana. Akwai diya wanda na yan boko aƙida ne da wani waye, wanda hayaniya diya wanda ba sai ina ne ma aka dosa a cikin tahiyar da ake ta ƙasar wannan. Kenan ba za ka tsaya ba ka ɓata lokacinka a cikin irin wannan platform ke. Amma wannan platform ne duk mutum mai basira wanda yake son ci gaban Niger zai amfana a nan. C'est des responsables qui sont dans ce groupe. Tout celui qui va prendre parole ici, vous verrez que donc vraiment c'est quelqu'un qui est responsable, wanda yake a nutse yake, wanda ya san abin da yake faɗa, wanda mutum ne wanda yake kamili, wanda yake ya san Niger, ya san tarihin Niger. Yawanci duka lattijai ne a cikin group wannan, masu ilimi, masana na ga fanni daban-daban na rayuwa. To Allah ka taimake mu. Don haka Kenan wannan magana da Muhammad Ataka ya yi tana da muhimmanci wallahi. Kamar yanzu akwai ƙorafe-ƙorafe da muke samu, ko ni a turo mun ko a turo ma Muhammad Ataka, sakamakon muna bayani a bisa kan yanar gizo, kuma yawanci duka bayanin da muke yi iya kaiwa ko ina a cikin faɗin ƙasar Nijar. Duk inda ka sani loko-loko a faɗin Nijar, bayanin wannan da muke Ahalin Riyadu Salihin duka wannan sansanin Nijar iya kaiwa. Ko ina iya kaiwa, kuma a nau'i nau'i da ka sani na rayuwa. Tunda a nan duk maganganu da muke yi a nan, 'yan uwa suna bibiya. Waɗanda suke karkara ma yanzu sun gane ina ƙasar mu ta dosa sakamakon irin fashin baki da muke yi, wanda suna ganewa ina ne aka dosa, ana waye musu kai. Kenan 'yan Nijar yanzu kansu a waye a game da tafiyar da ake yi. To Allah ka kama mu. Kuma kamar yadda Muhammad Ataka ya ce, mu tsaya mu lura mu nutsu a game da al'amuran da suke tunkaro mu, kamar yadda kullum na ta jan hankali a game da guguwar da take tunkaro mu. Yanzu wannan zama na wa'annan sojoji na état-major na gata da suna Cote d'Ivoire da Benin da Horanshi suka hada a Benin, shirye-shiryen a kama Nijar hargitsi, sai an mai da hamɓararren shugaban ƙasa Bazoum. Shi ne suke yi. To yanzu dama ai tun da muka ce za mu sami incin kanmu, mun san ba za su bar mu ba. Shi yasa muke jan hankalin 'yan ƙasar mu su gane cikin halin da muke a yanzu. Kowa ya gane, mu san ƙasar mu a yanzu muna fuskantar ƙalubale da dama. Shi yasa kenan waɗansu abubuwa in mun gansu ma ba za mu tsaya ba mu zo mu riƙa fashin baki a game da su. Fashin bakin mu a yanzu da jan hankalin mu a yanzu zai tsaya ne kacokan a game da wannan barazana da suke fuskanto mu. Ya za mu yi? Ya 'yan Nijar za su tashi su haɗa kansu? Ya za mu yi mu tashi mu ga mun daƙile wannan sharri da su Turawa suke nema su ƙulla ma ƙasar mu ta Nijar? Wannan shine abin da yake gaban mu. In an ƙare wannan, an huce waɗannan ƙalubale, yanzu a lokacin nan duka waɗansu ababe na ƙorafe-ƙorafe wannan za a iya dawowa saman su. Amma a yanzu cikin waɗannan satuttuka, hankalin 'yan ƙasa ya koma zuwa ga tsaro, tsaro na boda, tsaro na ƙasar mu, da irin ababen da za su iya zuwa su je su zo. Kowa ya sa ido, kowa ya sa ido, kowane ɓangare na abin ne, kowane gashi da suna bododin waɗannan namu, mu san mun sa ido a game da abin da yake zuwa yake zawwa. Wannan shine abin da za mu yi. Duk wani motsi daga mun gani, mu sanar da jami'an tsaro lambobin da aka ba da, a sanar da su ga wani mouvement muna gani a guri kaza, ga wani abu gashi da suna de suspect gashi nan iya faruwa. Kenan a sanar da jami'an tsaron mu da wuri, a sanar da su ga abin da ke faruwa don a ɗauki matakai. Yanzu a shekaran jiya Zandar kun gani da ba a saba ba da a san wani abu ma, duk wannan abu da ake yi na wani hare-hare ko ai wani mi. Zandar shekaran jiya a Arunguza aka samu wani malami, malami ko me za a ce mishi ba, wani shaidani, shaidani a cikin kamfanya na Arunguza, a nan yake karantar da su yaran sojoji na Arunguzan. To da shi aka so a haɗa kai ko aka haɗa kai ma, aka haɗa kai, Allah ya tona asirinsa aka daƙile. 'Yan ta'adda suka so su shigo su zo su yi ɓanna, aka kama su. A nan sosai malamin ya jikata, ina gani shi shugaban kwamfanyar ta nan ya dake shi sosai sai da kusa mutuwa. Daga baya tona asiri ya ce ai gashi gashi ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. 'Yan ta'adda ya shigo da su dan a zo a je a yi wani abu. To Allah ya daƙilar da wannan, kuma Allah ci gaba da tonan asirinsu. To yanzu bayan hakan ga kenan abubuwan da suke nema yanzu kenan Zandar duka ya kasance an yi gashi da suna alerte maximale au niveau de la Soraz. Wannan shine kenan, tunda Arunguza garin liman, duka wanda yake dan Zandar ya sani nan hanyar Soraz ne Arunguza. To kuma kenan menene suke shirye-shirye a nan? Kenan suna so ne su je su nemi su kai hari a nan wajen Soraz, kamar yadda suke a wajen Kulele. Kenan duk wani abun mu, tunda c'est une guerre énergétique, c'est une guerre économique, kenan ana so a gurfanar da ƙasar mu ta kai ma ba ta da tattalin arzikin da za ta iya sayan makamai ko ta wani mi. Shi yasa kuma suke kai hari a aéroport mu dan su ga duka waɗansu moyens da gare mu, wanda suke abubuwa na wannan kinmu, jiragen mu na wani drone da wani mi, sun je sun bubbuge. Kenan in ya kai sun yi a wannan kin, sun yi affaiblir kinmu bisa kan abubuwan mu na défense da sauransu, kenan a lokacin nan suna iya zawa duk wani abin da za su yi su yi. Abin da suke yi kenan. Me yasa suka kai hari a aéroport kin Niamey, Diori Hamani? Me yasa suka kai hari a aéroport kin Tawa? Kenan duk inda akwai drone, drone kinmu, kenan yanzu mu san yanda za mu yi. Sojoji na san tuni sun ɗauki matakansu, gwamnati ta ɗauki matakanta. To kenan yanzu ko Zandar can wajen Soraz kin nan sosai, tun daga Arunguzal har abin da ya Soraz, a sa matakan tsaro kwarara,
A hana mutane ma shige da huce gurin nan kwata-kwata. Hanyar Soraz kin nan a sa ido sosai, a hana mutane kai da kawo, contrôle général, duk abin da zai kusanto gurin nan a tsaya takamaimai, kowane ne, in zir za a ma mutane, in mi za a ma mutane a yi, kal a bari, kal a bari, a sa ido sosai. Kenan wannan abin da ya faru a Arunguza, kenan wani abu ne wanda ya kamata hankalin mu ya dawo, menene suke so su nema su aiwata a nan wajen, a sa ido. Bododinmu na wajen abin da ya shahi Matameye, Magarya, Najeriya, abin da ya shahi Doso, a sa tsaro sosai wajen Gaya, wajen ina ne, ko ina jami'an tsaro a ƙara renforcer kinsu, musamman bodan mu ta Benin, bodan mu ta Benin, bodan mu ta Najeriya, Damagaram gurin wannan da na yi magana, Difa, duka guraren wannan sojoji su yi yawa, su yi yawa sosai, wajen Dogon Dutse, duka sojoji su yi yawa wa'annan guraren. C'est des points stratégiques. Kenan mu sa ido a nan wajajen, insha Allah. Jiya Zinder an kira ni, an yi ta kawo mini wallahi ƙorafe ƙorafe, wallahi gashi gashi abubuwa, an yi ta partage, an yi ta turowa ga abubuwan da suke faruwa. To alhamdulillahi, Allah ya tona asirin shi wannan shedanin malamin. To kun gani, da malamai ne za a zo da sunan wai ana koya karatu, ana waye, daga nan sai a shigo da 'yan ta'adda. Kenan ko ina a sa ido, ba wanda za a yarda da shi, babu wanda za a yarda da shi a yanzu. To Allah ya kama mu.
To jazakallahu khairan, Muhammad Ataka, Allah saka maka da alkhairi a game da wannan bayani da kai cike da basira, wanda wa'annan point biyu da ka ɗauko su ne suke da muhimmanci yanzu a gabanmu. Na farko, wannan réunion da aka yi a Benin shine yunkuri na wa'annan ƙungiya ta munafukai na Turai da suke nema su yi su kawo mu hargitsi a Niger. Insha Allah ba za su ci nasara ba. Amma dole sai mun tashi tsayin daka, mun jajirce, mun maido hankalinmu kacokan a game da wannan matsala kafin a zo ga duk waɗansu matsaloli kamar yadda ka faɗi. Duk waɗansu koke-koke na al'umma mun ji shi, kuma duk ababe da ake yi na nema a kawo hargitsi a ƙasar mu ko rabuwar kai, to wannan ababe ne wanda ba za su yi tasiri ba. Amma a yanzu menene a gabanmu? Wannan hari da suke nema su kawo mu, wannan shirye-shirye da suke yi, shine za mu faɗakar da 'yan ƙasar mu a game da shi. Sai magana ta biyu da kai, wannan gashi da suna réunion da aka yi tsakanin shi tawagar Algeria da ta Niger, Premier Minister kin Algeria, ka gani ban ma gani ba a yau, ban samu dama ba na zamna in ga abubuwan da suka tahi a can Niger, abin da suka faru kwa. To wannan tawaga ta Algeria da ta zo ta gamu da Premier Minister Lamine Zeine, suka tantamna bisa kan ci gaba na haɓaka tattalin arzikinmu da irin les méga projets da gare mu tsakanin mu da Algeria. To kaga abu ne mai kyau wanda kamar yadda na faɗi, dole ne sai mun zamna mun yi alaƙa mai kyau da mu da makwabtanmu, musamman a cikin wannan hali da duniya ta shiga. Ba mu da wani zaɓi ne, lalle sai dai mu samu mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi domin mu gani mun samu wannan les menaces là mun yi repousser kinsu. To kuma Algeria sosai, kamar yadda na ce, c'est une puissance régionale, za ta taimaka mu sosai a game da daƙile wannan abu na Union Européenne ma da suke nema su yi. Kayi bayanin cewa tarihi na gwagwarmaya da Algeria ta yi wanda Premier Minister Lamine Zeine ya janyo a cikin wannan haɗuwa da suka yi. To wannan shine, Algeria tana da tarihi na gwagwarmaya da ta yi, lutte d'indépendance, wanda suka yi samu suka fatattaki Horanshi da ƙarfi da yaji, Algeria ta samu indépendance kinta. To yanda Algeria ta samu indépendance kinta da ƙarfi, to ita ma tana taimaka mu a yanzu mu ma mu sami indépendance kinmu da ƙarfi. Kenan alaƙa da Algeria tana da muhimmanci da mu a yanzu a cikin wannan hali da ƙasar mu ta samu kanta. Ai shi yasa a can tun da mutane da basu gane ba me yasa nake zancen muhimmancin alaƙar mu da Algeria. A yanzu alhamdulillah, tunda mutane sun gane abin da na fahimta, saboda ina magana da 'yan Algeria, kamar yadda kuka sani, akwai babbar 'yar gwagwarmaya ta Algeria a cikin wannan group Ahalin Riyadu Salihin. Me yasa na sata? C'est en connaissance de cause na sata, dan ta taimaka mu kuma ta waye ma sauran 'yan ƙasar mu kai menene tarihin Algeria, kuma menene alaƙar Niger da Algeria. Kuma ai kun ga ta yi ta bayani cikin azumi, Linda Larbawi, kuma kowa ya san wace ce Linda Larbawi. Duk wanda yake bibiyar yanar gizo a Afirka ko a Maghreb, sananna ce Linda Larbawi, kowa ya santa. To tana cikin wannan group Ahalin Riyadu Salihin. Waɗanda ma ba su sani ba, baƙi da suka shigo kafar wannan, tana cikin wannan group kin. Yanzu haka kun ga kullun elle est sur le plateau, tana défendre kin Niger. Muna magana da ni da ita a kowane lokaci.
Muna magana ta ga ƙasa da ni da ita. Duk abin da ke faruwa Algeria na san da shi. Waɗanda suke kusan gwamnati na Tebboune ina alaka da su kenan, na san abin da ke faruwa Algeria. Shi yasa tun wancan lokaci ma da aka samu hatsaniya na ce to wannan abu ne dai insha Allahu zai huce. Zai huce saboda mahimmancin alaƙar tamu da Algeria za ta taimaka ma ƙasashen AES gaba ɗaya. Saboda wannan fitinar da take bullo mu kai a yanzu, Algeria ta san ita da kanta in aka yi déstabiliser kin AES, to ita ma elle sera déstabilisée. Raison pour laquelle l'Algérie ne va pas rester bras croisés. Ta sani ba za ta yarda ba. Ba za ta taɓa yarda a yi déstabiliser kin Niger. Duk yanda za ta yi za ta taimaka. Kamar yanzu harkar Rasha ce ai da ita da Iran. Rasha ba za ta yarda ba a yi déstabiliser kin Iran. Za ta taimaka ma Iran ta ga kowane hali ta ga Iran ta tsaya da kafarta. To haka ita ma Algeria za ta taimaka ma Niger da ƙasashen AES ta ga sun zamana da kafarsu. Ba za ta taɓa yarda ƙasashen AES su taɓu. Kamar yanda Prime Minister Lamine Zeine ya yi magana cewa muna cikin confederation. Algeria ta san da haka nan. Kuma Algeria ba za ta yi ba abin da za ta yi compromettre kin alliance kin mu ta AES. Wannan je suis en train de vous rassurer ça. Kenan ba ta yarda ita Algeria AES ta yi déstabiliser. Parce que bai cikin intérêt kin Algeria. Ku gane da wannan. Wannan shi yasa lokacin da aka yi wannan incident kin da na huto na yi magana, akwai diya sun ga laifina saboda ga yanda suke ma ƴan uwanmu a désert da waye, nace ku mai da wannan de côté. Wannan abu ne daban. Wannan kuma alaka tsakaninmu da mu da su ta diplomasi da sauransu ita ma daban take à part. Yanzu wancan abin da suke yi suke ma ƴan uwanmu, alaƙar tamu intégration économique kin za ta sa wancan abin su yi réviser kin wannan kin su, leur façon de voir les choses. Kun gane? To haka ne ake yi. Shine nace muku wannan yaƙi ne na ilimi, c'est une guerre cognitive. Kenan kal a yi semer kin confusion a cikin esprit kin mutane. Shi yasa muke janyo hankalin mutane a game da yanda harkar siyasa ko ta diplomasi take tafiya. To Allah ka sa mu dace. Muhammad Ataka, wannan topic da ka kawo yayi kyau. Kenan 'yan kafa, 'yan majamu'a ta Ahlul Riyadus Salihin, ga débat na Muhammad Ataka ya buɗe. Ya za mu daƙile wannan menace kin ta Union Européenne da Faranshi? Wannan kuma hallo ƙarfin alaƙar mu da mu da Algeria, muhimmancin shi. Wannan kun ga abu ne wanda topic ne mai kyau Muhammad Ataka ya ka, wanda za a wasa ƙwalluwa masu masana na waɗannan fannoni, kowa ka gudunmuwar shi. Allah saka ma da alkhairi, Muhammad. Wayannan ƙorafe ƙorafe saura duka muna tuna da su, amma a yanzu ba lokacin shi ba ne. Kamar yadda Muhammad Ataka ya hudi, na yarda da shi 100 saman 100. Shi Muhammad Ataka ya gane, na gane, kuma abin da ya yi muhimmanci a yanzu nima shine wa'annan su wani Ingade, su wani wane ne, Fagui wane ne, wani tafi bakwai wace ce kaza kaza, duk shegantakar da za su yi ba za su yi tasiri ba. Menene yanzu suke nema? Su yi divertir mu, a bar wannan abin da yake menace kin da take gaban mu, a koma zancen wane ya saci kaza, wane yayi kaza au niveau des ministères, wane ne kaza kaza au niveau de wani SONIDEP, wani waye. Wannan duk kuma da mu su de côté, wani harkar SONIDEP, harkar wane ne, harkar waye, a maida su de côté. Yanzu mu maido hankalin mu gaba ɗaya kacokan gurin wannan menace kin, gurin mobilisation générale, gurin sa ido a bododin mu, menene yake faruwa. Wancan abubuwa ne waɗanda ba a yanzu ba ne lokacin su, su je su yi ta yi. Yau suke yi a saman yanar gizo Facebook, yau suke yi duka menene dan dai su yi divertir mu ne, mu mai da hankalin mu can. A to ku yanzu da kuke goyon bayan kaza, yanzu gashi a can an yi sata kaza, a can an yi wane ne, ba ku maido hankalin ku ba, wane ne, dan aka division a cikin gashi da suna a CNSP da sauransu, duka shine suke nema kenan a raba hankalin mutane, wane yayi kaza, wane bai kaza ba. Wannan mu ba shi ba ne gaban mu. Abin da yake gaban mu shine abin da Muhammad Ataka ya hudi. Wannan menace kin da take gaban mu, ya za mu yi mu daƙile ta? Wannan kuma hallo alaƙar mu mai ƙarfi tare da Algeria, ya za mu yi mu ƙara ƙarfafa ta, domin ko a bisa kan haraka ta défense da sauransu duka Algeria tana iya taimaka mu a cikin waɗannan ababe. Ai shi yasa nace daman muhimmancin alaƙar tamu da Algeria yanzu zuwa gaba, tun da déjà akwai yanzu wannan les méga projets entre les deux pays, kuma akwai patrouille da za a riƙa yi tsakanin les deux gashi da suna militaire, wannan sojojin mu, les deux armées, armée algérienne et armée nigérienne, duka dan a samu a yi sécuriser kin shi wannan gazoduc kin namu. Su waɗannan Turawa a cikin su ma za a samu rabuwar kai, saboda Spain da ita da Italy suna cikin wannan projet kin namu na gazoduc, su ma za su huta, za su ɓangare daga cikin su, ya kasance su waye masu ƙarfin da za su zo su kawo hari? Faranshi ce ko suwaye waɗanda ba su da wani sojoji ma a yanzu? Faranshi ko abubuwa le drones ba su da na kirki. Suna neman yanzu ƙasashen Laraba wanda Amurka ta saida musu su samu, saboda mi? Duk dan suka su yi déstabiliser kin Sahel. Ils vont pas réussir, insha Allah. To wannan amma sai mun tashi tsayin daka, mun haɗa kanmu, duk wani abu mu maida shi de côté.
Duk wannan wani rubuce-rubuce, ai su 'yan Bazoum da suke wannan dan su yi divertir kinmu ne. To wannan ba za su ci nasara ba. Mu mai da wannan de côté. Wane ne dossier, wane ne dossier, waye, duk a mai da su de côté. Yanzu le dossier qui est devant nous, c'est cette menace là, wannan ta Union européenne da Faranshi. Kuma wannan yanda za mu yi sécuriser kin waɗannan, gashi da suna les méga projets là da gare mu da Algérie, yanda za mu ƙara alaƙa da Algérie, alaƙa ma ta défense, na ce muku na sécurité da sauransu, mu ƙara ƙarfafa ta da Algérie, insha Allah. To wannan shine abin da yake da muhimmanci a gaban mu. Allah ya taimaka. Wannan thème da Ataka ya ka thème ne mai kyau. Ga su nan ya yanzu comment faire face donc à cette menace là. Kuma hallo de l'autre côté, notre gashi da suna wannan abin ne kin namu, alaƙar mu da mu da Algérie, donc muhimmancin shi. To wannan shine abin da ya kamata yanzu mu maido hankalin mu a game da shi. To merci beaucoup Mohamed Ataka, Allah saka maka da alkhairi.
Abin da nake so in maganta bisa kansa, jama'a, abu biyu ne. Wallahi, kada mu manta da wannan zaman taro da aka yi a kwanakin nan a ƙasar Benin. Shugabannin rundunar sojoji na ƙasashen nan guda uku, Faransa, Benin da Cote d'Ivoire. Ina so a cikin wannan group ɗin mu tashi mu yi fashin baƙi, mu kuma ci gaba da jawo hankalin al'umma wanda suke iyaka. Kada wani abu ya tashi ya rufe masu ido, ya rufe mana ido. Shiri ne ake nan ana yi. Kun san biri fa ya yi kama da mutum. Bayan wannan sanarwar tasu da suka huddo ta a yi ƙoƙari a saki Bazoum kafin 2 ga watan gobe na Abril na Turawa. Idan ba a sake shi ba, suna da manufa. Wanga taron an yi shi a Benin. To ni yanzu abin da nake so ku duka masu nazari a cikin wannan group mai albarka, saboda kowane daga cikinku Allah ya bashi fasaha, ya bashi ilimi. Kowane daga cikinku yana iya fitowa ya yi magana wadda 'yan uwa za su saurare su ji. Saboda a tashi tsaye, kada amma duk wani abu da ake na ana wani communiqué na, ana zancen communiqué na Union Européenne, ba shi ba ne fa. Wannan taron da aka yi masibabban taro ne. Zan tuna muku ba a da dadewa ba aka yi wani zaman taro na nemar waton kokowa da ta'addanci a yankin Afirka ta Yamma. Wannan taron aka yi shi a garin Accra a Ghana. Sauran ƙasashen Afirka duk suka je, mu mun huta sai da yawo mun huta, amma saura suka je. Ƙasa biyu ba su je ba. Wannan ƙasashen su ne Benin da Cote d'Ivoire. Ba su je wannan taron da aka yi ba a Accra na ganin yanda wato ita ECOWAS za ta nemo a yi kokowa da ta'addanci. Amma aka wayi gari yau ga su. Cote d'Ivoire ke da ke can ƙololuwa za ki tasowa ki zo Benin. Ki sadu da shugaban rundunar sojoji na Faransa da na Benin a kawo ƙarshen ta'addanci. A cikin wannan group ma na gani an nuno bidiyo na babban jirgi sai santar na sojoji a cikin dajin Benin, abin da Abdurrahman Tchiani ya ta faɗi. Wallahi, wallahi, mu mai da komi de côté, parce que muna da sujet da yawa. Lalle muna da matsaloli. Akwai matsaloli a yi haka harkar jangali wanda Tankama ya yi zance min yi su wannan duka da wani mai ana yi. Za mu yi, za mu yi, amma fa ga wata magana fa. Saboda in hankali bai kwanta ba, in ba mu samu kwanciyar hankali ba, komai ba ba za a yi ba. Ashe ko tilas wannan al'amari na wannan taron da sojoji, rundunar sojoji, shugabannin rundunar sojoji suka yi a Cotonou, Benin. Wallahi al'umma ta wannan group mai albarka, abin da kuka iya yi ku yi. Saboda ba a tambaya abin da baka iya yi ba. Abin da kuka iya yi shine ku huto ku yi magana. Idan kuna karkara, kuna garuruwa, ku huto ku ja hankali. A buɗe ido.
Saboda kan nan kan avril, 2 avril, manufarsu suna so su kawo wani abu. Saboda su a ganin su Bazoum har yau shine shugaban ƙasa. Wannan maganar na so in yi ta ne cikin group. A daidai lokacin da a nan Amurka muna ƙarfe 9 na dare. Na san kuna kwana 'yan uwa a gida, amma za ku tashi ku ji wannan. Za ku tashi ku ji wannan. Wannan group kin ba group kin wasa ba ne. Ba wanda baya cikin shi. Wasu suna nan ciki suna saurare, amma ba ku taba jin muryarsu ba. Ba ku taba jin ba sun huto su yi magana. A'a. Saboda ba sa hutowa su yi magana. Ba sa hutowa, amma suna cikin sa. To, wannan ita ce magana ta farko. Dan Allah kada mu yi watsa da wannan zaman taron da aka yi. Magana ta biyu, wannan abin duka ya zo a daidai lokacin da ku diba ku gani. Prime Minister na ƙasar Algeria ya zo Nijar domin jagorancin zaman taron babbar ƙungiyar waton al'amarin tattalin arziki, commission tamu ta tsakaninmu da Alger. La Commission Mixte Nigéro-Algérienne, wadda a cikinta ne ake tattauna bisa kan duk al'amuran da aka yi. Idan kuna tune, shugaban ƙasarmu da ya tafi Alger, ai kun ji abin da shugaban ƙasar Algeria ya faɗi, Tebboune. Ya ce, insha Allahu bayan azumi, ya ce za mu fara Ramadan, amma da Ramadan ya ƙare, wannan ƙungiyar za ta sadu. Haka ko aka yi. Kwananmu nawa ya ayo da sallah? Babban arziki ne, babban alfahari ne. Yau shekaru aru-aru tun da muka samu 'yancin kanmu, hulɗa tsakaninmu da Algeria akwai ta, muna nan muna ana kwanci, amma ba a sa hannu ba bisa ababe da dama. Saboda me? Saboda akwai birki da Faransa take sawa. Akwai wani abu da ake tsaidawa. Ko da yake ina so ƙanina Alhaji Bubakar shi ya san abin nan, shi ya iya shiga ciki ya binciko ya sani. Amma abin da na gani a kwanakin nan, na duba na gani. Prime Minister na Alger ya zo da ministoci da dama, fannoni da dama. A yau mu Niger da Alger ta ƙare. Babu wata ƙiyayya. Babu wata ƙiyayya. Arziki makwabcinka jama'a, ga makwabci wanda zaka ci amfani ya ci amfani. Ta kaka zaka maida shi banza? Babu. Na yi kallon Prime Minister namu, Lamine Zeine, ya yi jawabi. Da yi jawabin shi ya faɗi, ya ce Algeria ma ta yi kokowa, ta yi kokowa bisa kan mulkin mallaka na Faransa. Ya ce haka Nijar a yau ta yi kokowa bisa kan mulkin mallakar Faransa, har aka zo Abdurrahman Tchiani ya kama mulki, muka kori Faransawa. Haka ya faɗi don su ji Algeria. Kuma ya ce musu ai bayan da muka kori Faransawa a yau muna cikin haɗin gwiwar ƙasashe guda uku wanda muke kira Confédération des États du Sahel. Saboda waɗanda ma suke shakku, kada su yi shakkun komi. Gwamnatinmu ya shaida ma Algeria, mu muna cikin Confédération na ƙasashe guda uku. Bai hana mu ba mu yi amfani da Alger makwabciyarmu, mu yi al'amarin tattalin arziki. Ai kun gani, ministoci da dama fanni-fanni an sadu da su. Kowane minista ya sadu da ministan Alger an tattauna. Jama'a, arzikinmu ne. Abin farin ciki a nan na ga gwamnonin jihohi guda biyu. Akwai gwamnan jihar Agadez, tunda Agadez tana makwabtaka da ƙasar Alger, ita ce iyaka, da kuma gwamnan jihar Tawa. Kun gani ko? Inda da ne, sai a zo a yi taro, shi gwamnan jihar Agadez bai zo ba, shi gwamnan jihar Tawa bai zo ba, a zo a tattauna, ba a san abin da ake ciki. Wallahi mu tashi mu motsa. Ana yin wani abu a ƙasar mu wanda mu abin da muka iya yi mu yi shi ne muke nan muna yi. Wannan gwagwarmayar da kuke nan kuna yi a cikin wannan group kin, wallahi ku ci gaba da yin ta. A ci gaba da yi, a ci gaba da jawo hankali. Wai a sabili haka ne na ce a yanzu dai Za ni faɗi a cikin group ababen nan guda biyu, dan Allah dan Annabi kada mu manta da su. Lalle mun saurara, kowa ya fito a cikin group ya faɗi matsalolin da ke akwai a cikin Nijar, muna da su, muna da akwai, mun sani wannan duka za a yi. Amma kada a manta da abin da muke ciki a yau, wanda ana shirin kawo mana yaƙi daga iyakar Benin. Ana shiri mu tashi tsaye, wato dukkan iyaka tsakaninmu da Benin ko ina a buɗe ido. Amma ga yanda na san magabatanmu da ga yanda na san sojojinmu, ga yanda na san da muke tsari a yanzu, wallahi shirye muke, shirye muke. Wanda ya ce ya iya zuwa, bismillah ya zo. Na jiya a cikin group an ɗauko zancen munafukai wanda suke nan suna aika rahotanni, su aika ma Union European wanda suke ƙasashen waje a nan Najeriya da waɗanda suke ina ne, su Ingade, su wane ne. Ni abin yana min zahi. Wannan a ƙyale su, wannan insha Allah wannan ƙarshen su ce. Eh, ƙarshe ne. Wai kana ƙasar waje kana zagin ƙasarka, alors que iyalinka, ƴan uwanka, cibiyarka an binne ta a nan kana. Menene kake fata wani abu ya samu ƙasarka, kai kana can? Wannan ni ba sa tada mana hankali, wallahi ba sa tada mana hankali. Su ci gaba da ba da labari, su ci gaba da abin da suka ga dama. Amma abin da ya kamata mu sa a kanmu a yau, wannan taron da sojoji suka yi, shugabannin sojojin runduna suka yi a Benin. Yanzu Faransa da ta zo ta ce a ta zo saboda akwai ta'addanci a ƙasashen Sahel. Me ya kawo ki? Akwai ta'addanci a France. Cote d'Ivoire da kuka zo ku ta'addancin ma ana yin shi, kun ɗarme musu gindi. Drone na ƙasar Burkina Faso ƙiri-ƙiri ya nuno sojojin Burkina suka kori 'yan ta'adda da suka shiga frontier ta Burkina. Shikenan, Burkina ba ta iya shiga. Sojojin Burkina sai suka bi su, oh, sun shiga, suna murna sun shiga ƙasa waton Cote d'Ivoire. Aka kore su iyaka Cote d'Ivoire, suka shiga Cote d'Ivoire suna ta daga bindigogi su suna halbi sama, suka ce ku shigo, ku shigo, ba ku iya shigowa tunda suna Cote d'Ivoire kamar gidansu. Wannan al'amari shine ake ciki a yau. Wannan group mai albarka, na yi wannan comment ne saboda idan aka tashi da safe a yi nazari, a yi nazari. Thématique guda biyu: réunion ta chef d'état-major des armées du Bénin, Côte d'Ivoire et France a Benin, da kuma réunion da aka yi a Niamey, commission mixte nigéro-algérien, abin alfahari. Shine na ce bari kafin in kwanta, saboda muna kusan ƙarfe 9 da minti 17 na dare a nan, za ni yi saboda al'umma mu tashi mu maganta bisa kansa, musamman group, saboda na san a cikin wannan shafin Allah ya ba mu sa'ar samun mutane masu fasaha, masu ilimi. Allah saka muku da alheri ku duka, ku dukanku ina sauraron ku. Oh, ba wanda ba na saurare, ba wanda ba ni shi. Kun sa al'amarin group sai haƙuri, balle mu da muke wannan ƙasashen. Ai ni na ga ƙoƙarin Alhaji Bubakar, wallahi na ga ƙoƙarin shi ma. Eh, saboda ni wani bi in na tashi sai in gani message kusan 40, 50. Dole a yi ƙoƙari a saurara, a saurara guda guda ana yi hal abin da a ji. To, ni ma ai na yi ɗimi, ni ma ai na cinye muku lokaci, ni ma ai ga yanzu. Eh, yanzu ai gashi abin ya yi yawa, ko ba gaskiya ba? Allah Ubangiji ka tsare mana ƙasar mu. Allah Ubangiji ka kumyatar da wa'annan mutanen. Eh, salamu alaikum.
A sani su wane ne suke shigowa Yamai. Mu dai mun kai kuka, mun ƙara kai kuka, mun kai kuka, mun ƙara kai kuka. Akwai abubuwa da yawa wanda ake garin ga wanda sai an ɗauki niyyarsu sai a bari. Kaga kwanaki mun yi magana masu shigowa da ciyawa, mun yi magana ma 'yan ciyawan nan a diba a kai su wani wuri inda in sun taso duk wanda ke son kiwo in hanyar Torodi ne a kai su mairie ta sa 'yan sanda ka tsaya daga nan in ka zo a bincike ciyawa ka mi ka kawo. In hanya Say ne A aje, in ka zo ka aje nan, makiyayi na can bayan ruwa ya je can ya sau, a bincike a san menene ke ciki. In hanyar RN ce Doso, a ba su wani wuri can hita gari, duk mai saye ya zo can ya ɗauki motar shi ko motar shi ya zo ya sau da jami'an meri, 'yan sanda na meri. In ka zo da ciyawa ka a bincike a ga menene ke ciki. Yau ko uku guda uku guda akwai za a sa duk ciki, tunda mutane sun sa siya cikin zuciyarsu. In hanyar rutu filin gici, ita ma a samu wuri can nesa inda mutane za su zuwa, in jami'an meri ko ma jami'an tsaro ma na 'yan sanda su tsaya, in ciyawa ta zo a bincike ta yalwar uba a ga menene ke cikinta, mai saye ya zo can ya saye. In hanya Walam ce, a aje can, mai zuwa mai sayan ciyawa zo ya saye, a san menene kake shigowa. In hanya Tillabéri ne, ita ma haka, aje can bakin gari, wanda ke so ya zo ya sayi, a san menene ke shigowa. Akwai sakaci da wasu da ake yi, wanda wani lokaci mutane suna amfani da wannan lokaci, suna amfani da wannan lokaci. Kaga garin ga yanzu in ƙarhe 12 ta yi, ƙarhe 1 ta yi, police na circulation kowa ya koma gehe ya laɓa. Kaga wannan abun mutane na profiter da shi, suna shigo gari wanda ba lokaci. Jama'an 'yan sanda na circulation wanda ke cikin Niamey nan, kowa ya sani an ba su bindigogi, amma bindigar nan ba amfani da ita, tunda duk wanda zai rataye bindiga bayan ta koma bayan shi, yana tsaye da mota, ya zo ya leƙa ya sa kan shi wurin mai mota, wannan bai yi ba. Ko yana da bindiga baya nan, kana kokowa ka kama moto, ka kama moto. Duk abubuwa ne da ya kamata a gyara musu zama. Muna cikin yaƙi, muna cikin yaƙi, muna cikin yaƙi, ya kamata a sake a canza wannan shigowa da 'yan ciyar nan.